أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, muna tare da bakonmu a wannan zaure kuma malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
Da fatan kun zo lafiya, akarmakumullah. To masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma idan ba ku manta ba a cikin abin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani ne akan batu na mahimmancin haɗin kai, wanda malam ya mana bayanai mabambanta kama daga kan menene haɗin kai, menene kuma ake nufi da shi kan shi haɗin kai ɗin, da kuma menene wasu suke ɗauka a matsayin haɗin kai. Malam dai ya yi mana bayanai masu tarin yawa dangane da wannan a cikin zaman da ya gabata. To insha Allahu ta'ala, da yake kusan akwai bayanai waɗanda suke da alaƙa da shi wannan maudu'in, la'alla malam zai zama ya ɗora mana daga kai, ko kuma ya zama na cewa mun ji wasu abubuwa waɗanda ba mu gama ji ba a cikin abin da ya gabata. A karamakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل
Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi. Sannan kuma zaman da ya gabata mu yi bayani game da abin da ya shahi ma'anan haɗin kan musulmi, mafhumin shi da kuma maksudin shi. Sannan kuma mun yi ɗan bayani game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi. Kuma a wannan zama ma zai kasance kenan ƙarin bayani game da abin da ya shahi maksudin haɗin kan musulmi da kuma muhimmancin haɗin kan musulmi. To kuma kamar yadda muka yi bayani kan cewa babu wani musulmi wanda yake fahimtan inda al'amura suka sa gaba, sai dai yana idrakin muhimmancin haɗin kan ainihin watan musulmi. Sannan kuma yana fatan shi, sannan yana ƙoƙarin yana hankoron ganin cewa hakan ɗin ya haƙaƙo.
Na'am.
To kamar yadda muka bayani da farko kan cewa kada ya zamanto wani ya ɗauka cewa in ana magana kan haɗin kan musulmi ana nufin misali wani ya bar aƙidar shi ya komo aƙidan wani. Tunda yanzu a duniyar musulmi muna da firak na aƙida daban-daban.
Na'am, ƙungiyoyi mabambanta.
Yawwa. Saboda haka misali wanda yake ba ash'ari ne misali ya bar ash'ariya ya dawo shi'a imamiyya ithna ashariya, ko wanda yake shi'a imamiyya ithna ashariya ya koma ya zama ba ash'ari, ko kuma wanda yake mu'tazila misali ya dawo ya zama shi'a. Duk ba haka ake nuhi ba idan ana magana game da abin da ya shahi haɗin kan ainihin watan musulmi.
Na'am, akramakumullah.
Saboda haka zai zamanto kenan a ɓangaren aƙida, musamman ana magana akan wahdatul aqida, kuskure ne ya zamanto wani ya sawwara haka ake nufi, ya zamanto kowa ya aje abin da yake yi na aƙida misali ya zo ya aƙidan wasu.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali a yi watsi da dukkan aƙa'ida inda adda kwai da kuma firaq ɗin da adda kwai, ya zamanto an yi ijadin wata firqa wadda za ta zamanto kenan mushtaraka tsakanin dukkan sauran firaq.
Na'am.
Shi ma ba shi ba ne zai zamanto kenan maƙsudi.
Na'am.
Kenan abin da yake maƙsudi shine abin da muka yi ishara akan shi zaman da ya gabata kan cewa in ana maganar wahdatul aqida ana nufin kenan idan ya zamanto musulmi sun haɗu a ainihin watan usul guda uku.
Na'am, akramakumullah.
To nan wurin kenan an samu wahdatul aqida, saboda dama asasan wahda na addinin musulunci ya ɗoru ne akan asasan aqida. Misali ba haɗin kai ba ne na ƙabilanci, Ba haɗin kai ba ne na misali wata na ƙungiyoyi ko misali ƙasashe ko abin da ya kamata haka nan.
Na wani ɓangare. Na'am.
Haɗin kai ne na aƙida.
Na'am.
Idan ya zamanto mutum yana ɗauke da wannan aƙida ɗin, to zai zamanto kenan shi ɗaya ne daga cikin ainihin watan wannan al'umma. Saboda haka zai zamanto kenan yana ƙarƙashin ainihin watan wannan tuta na addinin musulunci.
Na'am, akramakumullah.
Kenan idan zamanto musulmi sun haɗu a tauhidi, sun haɗu a nubuwa, sun haɗu a ma'ad, to wannan miƙdarin ya wadatar ya samar da wahdatul aqida.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da malamai suke ne wanda suka yi bayani game da abin da ya shafi wahdatul aqida.
Na'am.
Ba wai yana nufin ba kenan wani ya bar aƙidar da yake misali ya komo aƙidan wani.
Ya zo ya anshi ta wani.
Ha. Sannan kuma mafhumin waɗannan usul ɗin ijmalan idan ya zamanto mutum ya yi imani da su shikenan ya wadatar.
Na'am, akramakumullah.
Saboda haka za a ɗauke shi musulmi kuma a yi mu'amala da shi mu'amala na musulmi. Sannan kuma zai zamanto kenan wannan ma'auni na nuna kenan al'umma ɗaya ne saboda ana ɗora akan aƙida guda. Sauran tafasila wanda nan ne aka saba, kowa zai koma ma ainihin watan bayanin malaman da ya natsu da su da kuma hujjojin da suka zo da shi da kuma dalilan da suka bayyana da istidlalin da suka yi ainihin watan akan waɗannan juz'iyat ɗin.
Na'am, akramakumullah.
Kenan kowa sai koma ma makarantan shi a wannan lokaci. Saboda haka zai zamanto mafiyan waɗannan buhus ɗin kamar da muka yi bayani zai zamanto kenan ya saura ko a makaranta ko a cikin littattafai.
Na'am.
Ba wani abu ne wanda za a hito da shi a saha saboda zai zamanto kenan ya rura saɓani wanda da kwai tsakanin musulmi kuma zai ƙarfafa janibin rarrabuwa ɗin.
Na'am.
Alhali idan ya zamanto waɗannan usul ɗin guda uku wanda aka haɗu a kansu, ma'ana ba wani wata firƙa ta aƙida wadda ba ta imani da waɗannan usul ɗin ba. To sai zamanto kenan ana kallon musulmi a matsayin al'umma guda.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine ake buƙata. Idan ya zamanto an samu wannan, to wannan al'umma musulma ta isa ta zamanto kenan al'umma guda wadda take iya tsayawa yawwa, yadda take iya zamanto kenan ta haɗu wurin muwajahan maƙiyinta wanda shi kwata-kwata bai imani da musuluncin ba, sannan musuluncin bai dame shi ba, sannan bai damu da rarrabuwan da akwai tsakanin musulmi ba.
Wadda za ta dunƙule ta zama waje ɗaya. Na'am. Na'am.
Bilhassil ma shi yana ganin fursa ce wadda zai amfani da ita wurin kenan ya ƙara rusa musulunci ɗin.
Wadda zai amfani da ita ya ruguza musuluncin. Na'am.
To zuwa wannan haddin kenan zai zamanto ya wadatar.
Na'am, akramakumullah.
Saboda haka wanda suke tunanin misali haɗin kai zai iya kasancewa akan asasin ƙabila misali ko akan asasin ƙasanci misali ko kuma akan asasin wasu wata saƙafa.
Na'am. Akan asasin wata saƙafa. Na'am.
To duk ba shi ba ne saboda shi musulunci ya wuce nan.
Na'am.
Saboda haka shi musulunci yana duban aƙida ne, bai duban menene misali wani ɓangare kake a wannan doron ƙasa, wace ƙasa kake, mecece ƙabilarka, menene launin fatanka, duk wannan ba shi ba ne.
Wane ɓangare ne? Na'am. Wane launin fata ne mutum? Meye mustawa wayewan mutum, duk ba wannan ba ne.
Yawwa, ka gani?
Na'am.
Saboda haka zai zamanto kawai yana kallon menene kai imani da shi a matsayin aƙida.
Na'am.
In ka imani da wannan to zai zamanto kenan wannan zai shigar da kai a cikin ainihin waton al'umma na musulmi.
Na'am.
Sannan kuma wannan shine ke mai da musulmi a matsayin al'umma guda. Kuma wannan ya kamata su yi tarkizi a kan shi duk lokacin da ake magana kan haɗin kai.
Na'am, akramakumullah.
Saboda dole idan zai zamanto kenan an yi waiwaye sauran ɓangarorin sauran tafasil da juz'iyat, to wannan zai kawar da hankalin mutane ko ya samar da shubuhohi ko tasa'ulat da sauransu, wanda kuma a ƙarshe zai iya zuwa ya ba da matsala ya hana haƙƙaƙuwan abin da ake son ya zamanto kenan an kai zuwa gare shi.
Na'am.
Saboda haka mafhumin haɗin kan al'umma musulmi yana nuna kenan musulmi su zamanto al'umma guda ƙarƙashin ainihin watan tuta guda. Saboda haka kenan musulmi wanda suke itikadi da Ubangiji guda, wata wanda yake ba da aboki ɗaya, wanda yake ba da abokin tarayya, sannan kuma sun imani da annabi ɗaya, Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma sun imani da makoma tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka wannan ya wadatar a mustawan wahdatul aqida.
Na'am.
Sai ɓangaren abin da ya shahi wahdatul amal wal ittiba. Shi ma wannan janibi yana da muhimmanci sosan gaske, wanda zai zamanto kenan ya fi karkata janibin abin da ya shahi furu da kuma ahkam da shari'a.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Kenan ɓangaren mazahib kenan.
Kuma menene mazhabanka? Misali Ja'fariya kake ko Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hanbaliya.
Na'am.
Waɗannan su ne mazahib guda biyar wanda suka fi shahara tsakanin ainihin wata musulmi.
Wanda aka fi sani. Na'am, akramakumullah.
Kowanne kake cikin wannan mazhaba ɗin, to idan muka zo ɓangaren abin da ya shahe abubuwa wanda suke arkani ne da kuma asas na shi wannan addini ɗin, su ba usul ba ne.
Na'am.
Kamar abin da ya shahe sallah, kamar abin da ya shahe azumi, kamar abin da ya shahe zakka, kamar abin da ya shahe haji, kamar jihadi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Waɗannan za ka samu cewa duk waɗannan mazhabobi duk sun yarda da su a matsayin cewa arkan ne kuma asasa ne na wannan addini.
Na'am.
Saboda haka sun yi imani da su kuma suna ɗabbaƙa su.
Suna ɗabbaka su. Na'am.
Saboda haka a wannan mustawan ya wadatar wahdatul amal kenan, janibin aiki ma an haɗu.
Na'am.
Idan aka duba misali janibin sallah, za mu ga cewa alƙibla guda ce ake dubawa a yi sallah da duniya.
Na'am.
Kuma mene mazhabanka?
Indai mutum yana amsa musulmi ne shi.
Shi ne za ka kalli jiha na Ka'aba kuma ka kai sallah.
Na'am.
Sannan kuma wannan sallah ɗin za ka samu cewa duk lokutan da aka ayyana guda biyar ɗin nan su dai ne don kowa iman da su.
Na'am.
Sannan kuma raka'o'in da aka ayyana don su ne. Sannan abubuwan da ake karantawa da azkar da ake mafi yawa ana da ainihin watan ittifaki. Na ɓangaren abin da ya sha wasu adab ko wasu sharuɗa zai saura kenan bahasi na ijtihadi tsakanin ainihin watan mujtahidai da fuqaha.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma kowa sai zamanto kenan ya aiki da abin da mazhabinsa yake lazimta masa.
Na'am.
Kaga kenan wannan ba matsala. Haka ɓangaren abin da ya shahi azumi misali, dukkan musulmi suna azumi a duk shekara sau ɗaya cikin wata ɗaya, ayyanannen wata, kuma shi ma wannan watan Ramadan wanda ya gabata.
Na'am, akramakumullah.
Za ka samu cewa ba a da saɓani kan abin da ya shahi adadin, kan abin da ya shahi kaifiyan yin, wajabcin yi.
Na'am.
Duk za ka samu cewa duk musulmi suna itikadi. Na'am, za a iya samun saɓani ɓangaren abin da ya shahi wasu tafasil.
Na'am.
Wannan kuma bahasi ne na fiqh.
Na'am.
Hakanan kuma janibin abin da ya shahi zakka, haka nan ƙadiyan abin da ya shahi haji. Za ka samu cewa musamman ɓangaren abin da ya shahi haji yana daga cikin mazahir na haɗin kan musulmi.
Na'am.
Wanda za ka cewa duk shekara misali sau ɗaya musulmi suna haɗuwa a su hajjace ɗakin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ba bambanci tsakaninsu.
Tsakaninsu. Na'am.
Kowa zai zamanto kenan yana aikin haji lokaci guda, aiki iri guda, kuma yana ganin cewa wannan shine wajibin shi.
Na'am.
Saboda haka duk bambancin da adda kwai na aƙida nan wurin ko na mazhaba bai da wani tasiri.
Na'am. Na'am.
A mafi yawan ayyuka na manasik na hajji ana da ainihin watan ana da mushtarakat ne, an haɗu a nan wurin, ba da saɓani.
Na'am, akramakumullah.
Saboda haka zai zamanto kenan in akwai saɓani yana koma zuwa ga bahasi na ijtihadi na mujtahidai da fuqaha.
Na ijtihadi ne, na'am.
Sai mutum ya koma ma mujtahidin da yake ma taklidi ko kuma mazhabar da yake iltizami da hukunce hukuncenta.
Mazhaban da yake Na'am, kenan akramakumullah, afwan, ba mu katse ku ba bisa bayanan da kuka koro haka.
To kaga na'am. Na'am.
Muna iya fuskantar kenan cewa kamar da kuka yi bayani akan cewa usuluddin ɗin nan da kuka ambata guda uku, idan ya kasance wato mutum ya yi imani da waɗannan, ko da ku a cikin misali waɗannan furu ɗin yanzu da kuka ambata kamar irin azumi ko sallah ko aikin hajji, mutum ya zama na cewa ya samu irin saɓawa tsakanin shi da wata mazhaba haka.
Na'am. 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 Da mazhaba.
Kenan wannan ba dalili ba ne ba da zai bayu wani ya ce to ai kai yanzu ka zama ɗan bid'a ne misali, ko ka zama kafiri ko wani abu dai makamancin haka.
Na'am.
Muna iya fuskanta haka kenan.
Na'am. Na'am. Wannan dai ba zai zamanto ba, saɓanin ba zai zamanto ba dalili na mutum ya zamanto ya tuhume wani misali cewa shi ɗan bid'a ne.
Na'am.
Saɓani ne ake samu a dukkan mazahib ko a mustawan misali duniyan sunna, mazhabobin nan guda huɗu a duniyan sunna ne misali.
Na'am, akramakumullah.
Suna da saɓani sosai tsakaninsu.
A tsakaninsu, na'am.
Wannan kuma ba zai ba mutum dama ba ya ce ya tuhume misali wani ya ce ɗan bid'a ne ko ya nemi ya hidda cikin addinin musulunci. Da kuma abin da muke iya gani yanzu, abubuwan da ba su kai ba su kawo ba kuma ba a ma lissafa su asasan a cikin usul ko kuma arkan na addini.
Na'am. Na'am.
Amma dalilin sai zamanto an fitar da wani cikin addinin musulunci.
Sai ya zama na'am, ana ƙoƙarin a fitar da wani kwata-kwata daga da'irar musulunci.
Ka gani? Shine.
Tare da cewa wannan al'amarin yana da muhimmanci sosan gaske na haɗin kan musulmi. Ya kamata ya zamanto kenan musulmi sun yi ra'ayin wannan.
Na'am.
Kenan irin waɗannan bayanai da malamai suke yi, idan musulmi ya fahimce su, to zai iya mu'amala da duk ɗan uwansa musulmi, kuma ina yake, kuma menene mazhaban shi, kuma menene firƙar shi, kuma zai iya kiyaye maslahan musulunci ta hanyar haɗa kai da shi.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am.
Kuma wannan maslahan ya dama musulunci, ya dama musulmi baki ɗaya, kuma ya zamanto mauridin yarda na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To amma idan ya zamanto misali muka duba ɓangaren furu'a, idan ya zamanto mutum bai ce misali shi bai yarda da sallah ba, ya inkarin sallah, wai inkarin wajabcin sallah ko inkarin wajabcin azumi ko zakka ko hajji, ya ce bai yarda ba, ya sarraha cewa bai yarda ba.
Na'am. Ya nuna shi cewa bai yadda ba. Na'am.
To wannan mazahib suna da ittifaki kan cewa yana hita cikin musulunci dalilin wannan shine.
Wannan yana fitar da shi kenan.
Amma ba idan ya zamanto kenan yana ɗabbaka su a aikace kuma ya yarda da su, to ba mutum baya da wani dalili wanda zai ce ya fitar da shi daga cikin ainihin watan addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma sauran abin nan mulazamatu da ake ɗabbakawa, misali ko wani ya ta yi tunani misali saboda wani yana aikata abu kaza, to wannan abin misali yana kai shi ya zuwa ga ƙaryata abu kaza, yana lizimta kaza. Duk wannan ba la'akari da shi, ana la'akari da abin da mutum ya sarraha.
Na'am.
Idan mutum ya sarraha kan cewa bai yarda da abu kaza ba, to shikenan ya hita daga cikin ainihin watan addinin musulunci.
Misali kamar ya ce sallah ko kuma aikin hajji ko azumi, ya nuna cewa kawai ai babu wani azumi da aka shar'anta ko kuma babu wata sallah misali irin wannan.
Misali, na'am. Shine. Na'am. To wannan kaga zai fitar da shi daga da'irar addinin musulunci. To amma kaga misali mutum yana sallah, yana kallon alƙiblar da kake kallo, yana sallah adadin raka'un da kake lokutan da, sai ya zamanto kuma ka ce masa mushriki ne misali, ko ka ce ba musulmi ba ne, irin abin da yake faruwa.
Na'am.
Ko kaga mutum yana azumi sai ka ce masa kuma shi ba musulmi ba ne, saboda wasu abubuwa wanda su ba irin ba ma lissafa su cikin duk wannan lissafin da ake na usul ko kuma arkan, ba a magana a kansu.
Na'am. Na'am.
To kaga duk ishtibahi ne, kuskure ne. Saboda haka sabanin da ake samu kuma kamar da muka yi bayani, shi wannan zai saura a cikin littattafai, zai saura kuma a mustawan fatawoyin fuqaha da mujtahidai.
Na'am akramakumullah.
Kowa na iya koma mujtahidin da yake ma taklidi, ko ya koma a mazhabar da yake zamanto ya iltizami da hukunce hukuncenta, shikenan.
Na'am akramakumullah. Mazhabar da yake a kanta. Na'am akramakumullah.
To wannan yana nuna mana kan cewa hakikatan maksudin haɗin kan musulmi, janibin abin da ya shahi aƙida da ma janibin abin da ya shahi aiki, wani abu ne wanda yake yana yiwa.
Na'am akramakumullah.
Yana yiwa. Sannan kuma yana buƙatan su musulmi su yadda cewa yana yiwa kuma su ɗabbaka abin da malamai suka yi bayani, kuma zai zamanto kenan ya wadatar. Amma da yake mafi yawa akwai son rai tattare da mutane, ko kuma ta'assubanci na mazhabi ko na aƙida wanda ya wuce gona da iri, to zai zamanto kenan mutum ya zo ya yi imalin wannan tunanin, wannan sai ya hana ainihin wata haƙaƙuwan haɗin kan musulmi.
Na'am.
Amma in ba haka nan ba, a mustawan irin wannan bahasin zai iya zamanto ya sawwara mutum kan cewa lallai wannan haɗin kan yana yiwa.
Abu ne mai yiwuwa.
Kuma mutum zai dinga jin cewa wannan ɗan uwansa ne musulmi, ko da ya saba da shi misali a fahimta na aƙida ko kuma abin da ya shahi mazhaba, yana ganin cewa ɗan uwan shi ne saboda sun haɗu a usul, aƙalla usul da yawa sun haɗa su, wanda kuma suka maida su ainihin watan al'umma guda.
A fahimta. Na'am. Na'am. Al'umma guda ɗaya. Na'am.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske, ya zamanto kenan an fahimci wannan. Janibin abin da ya shahi shi ma wahdatul qiyada.
Na'am akramakumullah.
Shi ma malamai suna bayani kan wannan game da abin da ya shahi haɗin kan al'umman musulmi ɓangaren abin da ya shahi ƙiyada.
Na'am.
Shi ƙiyada ɗin nan ɓangare guda biyu ne.
Na'am.
Akwai ƙiyada wadda take
Afwan malam, ƙiyada ko za a ɗan fassara mana?
Yawwa, jagoranci.
Jagoranci kenan.
Yawwa, jagoranci kamar ya zamanto kenan al'umma tana da jagora wanda take bi.
Na'am. Na'am.
To wannan ɓangaren akwai yana da ɓangarori guda biyu. Akwai ƙiyada wadda take samita, alƙiyadatu samita, watan jagoranci wanda yake baya magana.
Na'am.
Shi yana da ɓangarori guda biyu. Na farko shine Alkur'ani mai girma, na biyu shine sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Waɗannan ana karanta su ne kuma ana fahimtar su ne sannan a ɗabbaƙa.
Wannan zai zamanto kenan ƙiyada na ainihin waton Alkur'ani da sunna.
Na'am.
Babu wani musulmi wanda yake inkarin cewa Alkur'ani ba mahuta ba ne ko kuma ba abin riko ba ne. Babu wani wanda yake daga cikin musulmi wanda yake inkarin cewa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba mahuta ba ce kuma ba abin riƙa ba ce.
Na'am.
Kuma dukkan musulmi sun yi imani da Alkur'ani kuma sun yi imani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a mustawan wannan ƙiyada din a samita nan ma ana da wahada. Duk musulmi sun da cewa Alkur'anin nan wanda yake ɗauke da surori 114, wanda yake fara daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nas, shine Alkur'anin da Allah subhanahu wataala ya saukar ma Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Saboda haka a matsayin Alkur'ani mai girma, duk musulmi sun yarda da wannan.
Na'am.
Sannan kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, dukkan musulmi sun yarda kan cewa maganan manzo, aikin manzo, takarir kan shi sallallahu alaihi wa alihi sunna ne nashi, kuma lazim ne zamanto an yi riko da sunna, an yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ba wani musulman da yake da ja akan wannan.
Na'am.
Na'am, ɓangaren abin da ya shahi tafasil, shi ma ɓangaren abin da ya shahi kenan Alkur'ani, kamar ulum na Alkur'ani, ma'arif na Alkur'ani, ɓangaren abin da ya shahi tafsirin Alkur'ani, musulmi suna da saɓani.
Na'am. Na'am.
Kowa gwargwadon fahimtar da ya
Daidai gwargwadon fahimtarsa da kuma mazhabarsa.
Shine ka'idodin da ya dogara da su da ruwayoyin da ya dogara da su.
Na'am.
Hakanan ɓangaren sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi ma ana da saɓani. Misali, wani akan asasan usul da wasu qawaid ya yarda da riwaya kaza, wani kuma bai yarda da riwaya din ba misali.
Na'am.
Ba wani a bahasin sanadi misali bai yarda da sanadi kaza ba, wani a bahasin matani misali yana ga wannan matani ya samu Alkur'ani. Bahasi ne tsakanin malamai, kowa yana komawa malaman shi da mazhaban shi wurin fahimtar abin da ya shahi juz'iyat tafasir na Alkur'ani da kuma sunna.
Na'am.
Babu ishkal akan wannan, amma dai a dunkule duk musulmi sun yarda da Alkur'ani a matsayin shi ne littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma ya alƙawarin cewa zai kare shi.
Shi ne. Sannan kuma sun yarda da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai ɓangaren abin da ya shahi alqiyadatul hayya, wato kenan jagoranci wanda yake raye kuma wanda ke misali almutaharrika.
Na'am.
Wadda wato kenan wanda yake gashi yana raye misali, kuma sannan yana motsi, ana iya a tambaye shi, ana iya yi magana da shi.
Wato jagoranci na zahiri.
Yawa, zai iya jagoranci, kamar misali jagorancin Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Duk musulmi sun yarda da jagorancin shi. Babu wani musulmi, kuma menene aqidar shi ko miye mazhabar shi, wanda bai yarda cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam shine jagoran shi ba.
Gaskiya ne, malam.
Sannan bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam an samu qiyada. Nan wurin kenan ana da saɓani. Za ka samu cewa wasu daga cikin musulmi, kamar ɓangaren abin da ya shaye shi a Imamiyya Athna Shari'a, suna itikadi kan cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan shi ya bar jagorori guda 12, tun daga Imam Ali alaihi salam har ya zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan babu matsala akan shi. Saboda haka zai zama to kenan su abin da suka yarda da shi kenan, kuma suna da dalilan su akai, kuma suna tabbatar da shi.
Na'am.
Saboda haka za su iltizami da wannan kiyada. A wani ɓangare kuma suna ganin misali khalifofi bayan annabi misali su huɗu ne.
Na'am.
Daga Abubakar har zuwa Imam Ali. Suna ganin wannan shine jagorancin da suka yarda da shi suke bi. To shikenan, abin da suka yarda da shi kenan Yawa.
suke kafawa akai.
Saboda kenan zai zama to kowa zai tahi akan abin da ya yarda da shi kuma ya gamsu da shi da kuma dalilan da ya dogara da shi.
Na'am, akramakumullah.
Amma wannan ba zai fitar da shi daga da'irar addinin musulunci ba. Kamar yanda bai fitar da sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ba a bayan shi daga ainihin watan da'irar addinin musulunci. Hakanan wannan zamanin ma wani ba zai ɗauko shi misali ya maida shi wani bahasi misali na takfir ba misali.
Saboda saɓanin da yake a tsakani.
Ce misali tun da ka yadda da ƙiyada kaza, saboda haka ka kafurta misali. Ko saboda baka yadda da ƙiyada wane ba, jagorancin wane ba, ka kafurta. Ba wanda zai zo da wannan bahasi.
Shine isharar da muka yi kan cewa misali in ka ɗauka bahasin imamanci a Shi'a, asali ne daga cikin usuluddin, amma a wurin Shi'a.
Na'am. Na'am.
In ya zamanto kenan mutum bai itikadi da wannan a Shi'ance, to zai zamanto ya hita Shi'a, amma bai hita cikin addinin Musulunci ba.
Na'am. Na'am.
Saboda shi kuma wanda yake da bai riga ya zama Shi'a ba, in ya zamanto bai imani da wannan ba, dalilai ba su tabbata masa ba, zai zamanto kenan yana a matsayin shi musulmi.
Na'am.
To duk wanda zai zo ya ɗauko bahasin wannan imamancin ya maida shi bahasi na takfir, cewa duk wanda ya inkari, ko da ko zai zo istinadi da ruwayoyi, saboda galiban za ka samu suna istinadi da ruwayoyi, suna buƙatan bayani waɗannan ruwayoyi ɗin.
Musulmi, na'am. Na'am, na'am, na'am. Kuma ma ya zama wasu ruwayoyin ma tawili ne ake musu, a murɗa su da ƙarfi, a nuna a
To zai zamanto shi ne. To zai zamanto ke ku da ke mafiya irin wanda suke wannan aikin za ka samu cewa ba wai suna da ilimi ba ne isasshe a wannan makaranta wanda za su iya su yi mu'alajan waɗannan ruwayoyi ɗin kuma su yi bayanin su.
Na'am.
Bahasi ne na fuqaha, bahasi ne na mujtahidai, saboda kana buƙata a koma musu.
Na'am, akramakumullah.
Kenan irin wannan zai zamanto kenan mutum ya ɗauko bahasin kafurta wani ko hidda shi daga cikin addinin Musulunci zai zamanto kuskure, saboda wata makaranta ce ta kaɗaita da wannan, ba dukkan makarantu ba.
Na'am.
To haka nan bahasin adalci, misali ɓangaren imamiyya da mu'tazila suna itikadi da wani cewa asali daga cikin usuluddin.
Na'am.
Saboda su a tsakaninsu wannan bahasin zai saura, amma sauran musulmi don ba su itikadi da wannan ba shi zai sa ba ya zamanto kenan an hudda su daga da'iran addinin Musulunci.
Na'am, akramakumullah.
To wannan ya nuna mana muhimmancin fahimtar abin da ake nuhi maƙasudin ainihin watan haɗin kan musulmi da kuma haɗin kai a Musulunci, kan cewa abubuwan da ake nuhin ya zamanto kenan an haɗa kai a kansu ababe ne wanda suke ayyanannu, sanannu, kuma babu wani musulmi wanda yake inkarin su ko bai yarda da su ba.
Na'am. Ayyanannu, na'am. Na'am. Amma kuma mutum ya yadda bai yadda da su ba ko ya inkarin su, to kuma wannan wani abu ne shi ya fitar da kanshi daga wannan da'ira.
To saboda haka shi ne. To zai zamanto kenan a wannan mustawa a dunƙule musulmi sun imani da wannan abubuwa kuma a aiki sun haɗu akan waɗannan abubuwan, to wannan ya isa mai da su al'umma guda, kuma ya zamanto kenan ya maida su ƙarƙashin tuta guda, kuma wani ba zai fidda wani daga cikin addinin Musulunci ba ko ƙarƙashin wannan tuta ta addinin Musulunci.
Na'am. Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah. To malam, insha Allah za mu ɗan je hutu, in muka dawo sai ya zama mun ɗora insha Allah.
Ya kuma to insha Allah. Ahsantum.
To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da gidan TV na Alwilaya Hausa a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na Magada Annabawa. Insha Allahu ta'ala za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a inda muka tsaya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. To kamar yadda kuke gani muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. To akramakumullah, mun sake dawowa.
Na'am.
Na'am, kun yi mana bayanai sosai akan abin da ya shafi maƙasudi na haɗin kai.
Na'am.
To malam, za mu so mu ji kuma wato bayani dangane da shi kan shi muhimmancin shi haɗin kai ɗin insha Allahu ta'ala.
Na'am. To kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata, mun ɗan taɓa wannan janibin kan cewa irin amfanin da musulmi za su iya samu a duniyansu kamin lafira akan abin da ya shahi haɗin kai.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah. Na'am.
Idan sun iya haƙaƙar da wannan haɗin kai tsakaninsu, to wannan zai zamanto kenan dalili da kuma sababi na samun sa'ada duniya da lahira.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Kuma wanda muna iya gani misali ko a mustawan waɗanda ba su yi imani da Musulunci ba, wanda tana yiwa duniya ne kawai suka sama gaba, kuma mafi yawansu kusan haka nan ne, ba wai sun imani da wani addini ba ne.
Na'am, akramakumullah.
Wannan rayuwar ne kawai suke gani kuma ita suke kallo, kuma dukkan hadafinsu ya taƙaita ga wannan rayuwa ɗin.
A ita wannan rayuwar ne. Na'am.
Saboda kana iya ganin duk lokacin da suka rasa, suka ga alaman za su rasa ko kuma sun rasa wannan rayuwa ɗin, suna iya zuwa su rataye kansu ko su kashe kansu ta wata hanya ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Wal'iyazu.
In ma sun bar dukiya, kana ganin suna iya rubuta wasiya su ce misali sun bar ma dabba wanda Abin da wanda zai gaji abin da suka tara na duniya. To wannan yana nuna kenan mutumin kwata-kwata bai imani da wata rayuwa ba bayan mutuwa.
Na'am.
To muna ganin irin yadda suke haɗa kansu a duniyance.
Na'am.
Misali ƙasashe sun haɗa kansu a matsayin ƙasashe, misali haɗaɗɗen ƙasashe misali na Amurka misali.
Na'am.
Ko haɗaɗɗen ƙasashe na Europe misali.
Ƙasashen Turawa.
Yawwa.
Na'am.
Za ka samu ko ɓangaren abin da ya shafi Afirka ma akwai abin na haɗin ƙasa, wannan ittihadin haɗin kan ƙasashe na Afirka.
Ƙwarai ƙwarai, ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka. Na'am.
To kaga misali a duniyance kenan suna ganin wannan haɗin kan yana da muhimmanci kuma zai iya fitar da su daga matsalolin da ƙalubalen da suke fuskanta a ɓangarori daban-daban na wannan rayuwa ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Kuma muna iya ganin haka a mustawan siyasa, a mustawan tattalin arziki, a mustawan tsaro, a mustawan sakafa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Za ka samu cewa suna haɗin kansu ya amfane su.
Mm. Suna amfanuwa da wannan haɗin kan.
Shine.
Na'am.
To misali kamar da muka ishara kan cewa duk wani haɗin kai wanda yake ba na musulunci ba, to zai zamanto haɗin kai ne wanda yake naƙis.
Mm. Na'am, akramakumullah.
Haɗin kai na musulunci shine haɗin kai wanda yake kammalalle.
Mm.
Kan da muka ishara da kan cewa shi haɗin kai ne wanda yake bai kallon misali wani ɓangare kake a wannan duniya ɗin.
Na'am.
Gabas kake ko yamma, kudu kake ko arewa.
Mm.
Misali bai damu da misali menene ƙabilanka ba, menene launin fatanka ba, bai damu da menene mustawanka misali na mujtama ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
In dai kai musulmi ne, to yana ganin ka cewa kai wani ɓangare ne daga ainihin watan wannan al'umma ɗin musulma, kuma kana da dukkan haƙoƙin da ainihin watan musulunci ya zana.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To amma sauran haɗin kai da muke gani misali wanda ba su imani ma da lahira ba suna haɗin kai ne akan asasin masalih.
Mm. Mm.
Misali wani lokaci siyasa ce ta haɗa su, za su haɗa kansu.
Na'am. Mm.
Sannan kuma lalle wani wanda yake wata ƙasa misali ko wani ɓangare na wannan duniya bai da 'yancin ya zamanto ya shiga cikin wannan ittihadin nasu misali.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Za ka samu kamar misali, na'am, in ba ta haɗa da shi ba, ƙwarai,
Saboda in maslahar ba ta haɗa da shi ba, wataƙila shi ba zai shiga cikin wannan haɗin kan ba.
na'am. Shi yasa kana iya ganin wasu ƙasashe misali na musulmi suna neman shiga cikin wasu ƙungiyoyi, za ka samu ana hana su.
Na'am. Mm. Na'am. Cikin wasu ƙungiyoyi. Eh, sau tari za a ce a'a ban da su dai.
Misali su shiga cikin ittihadin wasu ƙasashe, za ka samu cewa ba su yarda.
Mm. Mm.
Su Suna ganin cewa yauwa, ka gani.
Su ta bin hanyoyi ma dai mabambanta suna ga suna so su shiga amma dai ina. Na'am.
To wannan ya nuna mana kenan su aƙalla haɗin kan nasu yana da mahdudiya.
Na'am.
Kenan ba kowa zai iya shiga ba. Sannan kuma wani lokaci za ka samu haɗin kai ne misali wanda ya ginu akan asasin ƙabilanci.
Na'am.
Kai ba ƙabila kaza ba ne misali, ba ka iya intima'i zuwa ga wannan.
Mm.
Ko kuma misali haɗin kai ne misali na 'yan ƙasa, kamar su abin da suke kira alwahdatul wataniyya.
Mm. Na'am.
Misali 'yan ƙasa ana kallon su a matsayin al'umma guda ne.
Mm.
Saboda haka wani ba zai yarda misali a kawo rarraba ba misali cikin ƙasa.
Mm. Na'am.
Sawa'an ko ta hanyar addini ne misali, ko ta hanyar ƙabilanci, ko ta wasu hanyoyi daban, to zai zamanto kenan akwai doka wanda aka sa wanda zai hana irin wannan aiki ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
To kaga kenan shi ma zai zamanto duk wani wanda yake shi kuma ba ɗan ƙasan ba ne, wannan haɗin kan bai shahe shi ba.
Mm. Gaskiya ne malam.
To kaga kenan ya nuna mana duk wani haɗin kai wanda yake ba na musulunci ba mahdudin, yana da iyaka sosai.
Mm. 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 Ba kammalalle ba ne ba.
Shi ne.
Na'am.
Amma haɗin kai na musulunci haɗin kai ne wanda yake yana da yalwa sosan gaske, kuma hakikatan ya cancanta ya zamanto an yi sa'ayi wurin haƙaƙa shi da kuma saboda zai zamanto kenan duk ya game dukkan waɗannan haɗin kai da adda kwai misali wanda suke da iyaka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kamar zaman da muka yi
Kuma wannan haɗin kan zai kasance manufashi mai dawwama ce in an yi shi saɓanin waninsa.
sosan gaske, ƙwarai. Musamman su galiban za ka samu cewa amfanin wannan haɗin kan nasu kawai nan duniya ne, ba maganar lahira.
Mm. Eh, sosai.
Amma na musulunci duniya da lahira ne.
Mm. Mm.
Kamar bayanin da muka yi zaman da ya gabata kan cewa yau musulmi da irin wannan adadin da suke da shi, inda a ce sun haɗa kansu misali ya zamanto siyasa guda suke yi, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, ya zamanto misali suna da kuɗi guda wanda misali dukkan musulmi shi ne suke, kuma meye bambancin ƙasashen su shi suke amfani misali.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Suke amfani da shi. Na'am, na'am. Mm.
To za su zamanto wata ƙuwa A siyasance da kuma tattalin arziki wanda wani ba zai iya tsaya gabanta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, akramakumullah.
To amma sai ya zamanto an samu fashal wannan ɓangaren saboda khiyana ya yi yawa sosai cikin ainihin wata musulmi.
Na'am.
Kuma bin masalih wanda suke shakhsiya sun yi yawa.
Ƙwarai. Na'am.
Sai zamanto kowa yana bin maslahan shi.
Maslaha kansa, na'am.
Saboda haka wani zai iya biyuwa wurin shi misali ya bashi wani abu.
Gaskiya ne malam.
Ya zamanto ya tona wasu asrar ko kuma ya zamanto an harrafa shi daga ainihin watan hadafin shi ko ya kawo baraka tsakanin musulmi da abin da ya kama da haka.
Na'am.
To duk wannan yana nuna mana kan cewa an samu naqs sosan gaske ɓangaren musulmi.
Na'am, akramakumullah.
Wanda kuma ya kamata ya zamanto musulmi sun yi sa'ayi domin gyara wannan inda suna son suka canji, saboda bayan da za a yi canji ya zo in har ya zamanto su ba su canza abin da ya zama kenan ya wajibi a kansu ya zamanto sun canza.
Ba su canja da kansu ba. Gaskiya ne.
To haka nan ɓangaren abin da ya shahi tsaro shi ma za ka samu cewa musulmi suna da matsaloli a ƙasashensu. Sun kai ma yanzu su ake ba da misali da su, misali kana son ga ƙasashen da babu zaman lahiya to ƙasashen musulmi ne. Amma suna ba su laƙabin cewa ƙasashe wanda suka fi kowace ƙasa a duniya haɗari. Wanda bai kamata mutum ya zamanto yana tahiye-tahiye a nan wurin ba ko kuma shi ne, ko kuma yana je misali yawon buɗe ido nan wurin ko ya je karatu nan wurin, saboda ƙasashen da ko da yaushe suna kan risk.
Wataƙila ko yana rayuwa a nan ba ko yana tafiye-tafiye. Alhalin kuma su suka assasa musu wannan matsalar.
Sosai su suka assasa domin ya zamanto kenan sun ji daɗin ɓata, saboda bai yiwuwa ya zamanto shubuhohinsu da suke yaɗawa akan musulunci su samu gindin zama a ƙwaƙwalen mutane.
Na'am.
Sai in ya zamanto mutane inda ba su ganin masadik ba su yadda.
Na'am.
Shi mutum idan ka ce masa abu kaza yana da matsala to yana son ya ga wannan matsala ɗin.
Na'am. Ya ga ta bayyana, ya ganta ƙarara.
Shi ne ya ga ta bayyana ce lallai ga matsala ɗin kaza.
Na'am. Amma idan za ka ta faɗa ne ma'ana ya hakaito ya tunaninsa ba lallai ya yarda da shi ba sosai.
Shi ne. Ƙwarai. Shi ne. Saboda haka in za su zo su ce misali duk inda ka ga talauci misali to ƙasashen musulmi ne.
Na'am.
To kamin su yaɗa wannan shubuha ɗin sai da suka samar da system wanda zai gadar da talauci a wannan ƙasashen.
Wanda zai gadar da talauci ya tabbatar da wannan kuma.
Ta yanda bayan da za a yi wannan ƙasashen ma daman suna bin wannan tsarin bayan da za su yi ta daga talauci. Sai ce maka to ai talaucin da suke akan saboda addinin su ne.
Shi yake hana su su samu wannan.
To wannan zai sa shi wanda bai shiga wannan addinin ba ya ja kanshi. Duk abin da adda kwai talauci ciki wane zai kusance shi?
Waye zai so shi? Ba wanda zai so.
Ka gani? Saboda haka sai sun ƙirƙiri matsala wanda za su yauwa su tada rigima misali na ƙabilanci ko rigima na siyasa ko yanzu abin da suka yi misali na samar da ta'addanci cikin ƙasashen musulmi.
Ko kuma ba a zaman lafiya a waje, kaga ba wanda zai so wannan. Na'am.
Kuma misali da sunan cewa musulmin ne suke yi. Ta yanda kenan kai kanka musulmi wani abin sai ka ji misali ƙasar ka ce ma kana jin kaman ka tsani al'amarin. To balantana wanda shi bai shiga ba misali bai shiga cikin al'amarin ba yana kallon abin cewa to kuma addini ya gada.
Sosai.
Wasu wannan abin da suke faɗi shi'ar ɗansu musulunci ne.
Na'am. Musulunci ne tabbas.
Cikin bayanin da muka yi mun ishara kan cewa akwai waɗanda ba su son maganan haɗin kai.
Na'am, akramakumullah. Na'am, sosai.
Duk lokacin da aka ɗauko maganan haɗin kai na musulmi hankalinsu yana tashi zaka suna magana.
Na'am, akramakumullah.
Su waɗannan mutanen mun ce ko da sun sani ko ma ba su sani ba suna taimakawa maƙiya addinin musulunci ne.
Na'am.
Saboda kamar yadda su maƙiya addinin musulunci suke firgita duk lokacin da aka kawo maganan haɗin kan musulunci. To haka waɗannan mutanen da suke musu aiki sun sani ko ba su sani ba.
Na'am.
Na'am, wasu sun sani ana biyan su kuma an sa su ne. Kuma barnamiji ne tsararre suke duk inda suka ga magana kan haɗin kan musulunci suna ƙoƙarin su wargaza shi.
Suna ƙoƙarin su wargaza.
Ba su don ba su yi imani da wani al'amarin ba. Akwai kuma wanda ba su sani ba, jahilci ne ke damunsu ko kuma ta'assubanci na mazhabi. Suna nan suna aiki sun ɗauka suna taimaka ma addinin musulunci ne amma suna rusa addinin musulunci ne. Suna biyan buƙatu ne na maƙiya ba su sani ba.
Wal iyadu billah. Suna wa maƙiya aiki ne kawai.
Yauwa. To saboda haka su wannan maƙiyan sun tsani al'amura guda biyu. Ba su son magana kan abin da ya shahi haɗin kan musulunci. Sannan kuma al'amari na biyu ba su son magana game da abin da ya shahi assasa daula ta musulunci ko kuma khilafa ta musulunci.
Na'am.
Sun tsana waɗannan al'amura guda biyu kuma suna ganin shi ne zai hana su su cimma muradinsu da kuma abin da suka sama gaba.
Na'am.
Kuma suna ganin kamar za a maida su gidan jiya ne a lokacin da musulunci yake da ƙudura, yake da ɗaukaka, yake da ƙarfi.
Na'am.
Kenan tunda sun ga bayan wannan sun shigo ta hanyoyi daban-daban, sun raba ƙasashen musulmi zuwa dauloli ƙanana ƙanana, a ƙarshe kuma suka haɗa su yaƙi tsakaninsu, ta yanda ma an zub da jinanai tsakanin musulmi ma wurin yaƙan junansu, jinanan da ba a zubda ba lokacin da aka zo buɗe ƙasashen da ba na musulmi ba.
Na'am. Wal iyazu billah. Kai.
Kuma don aikin waɗannan maƙiya ɗin.
Na'am.
To saboda haka ba su son a koma wannan. Me suka yi? Sai suka ƙirƙira misali wanda ake kira da suna Daulatul Islamiyya a wannan zamanin, ta yadda suka ɓata, ko kuma Al-Khilafatul Islam, Da'ish kenan, ta yadda suka ɓata ma musulmi wannan tunani.
Na'am.
Babu wani musulmi sai yau yana da, duk wani musulmi yana da hankoron ganin cewa watan wata rana ya zamanto musulunci ne ke iko da shi, ba wani abu wanda yake ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ba wani abu ba ne ba, na'am.
Ya zamanto yana
Ko da ko yanzu ya samu kanshi a cikin wani yanayi na ba musuluncin ne ke iko da shi ba, amma dai yana da wannan fata.
shi ne, na'am, yana da wannan fata.
Na'am.
To bari su samar da wani yanayi wanda za a ce to shi ma ai hadafin shi shine ya tabbatar da hukuma na musulunci ko kuma daula ta musulunci ko kuma khilafa ta musulunci.
Na'am.
To amma ga hanyar da yake bi wurin tabbatar da shi, shine hanyar kashe-kashe da sace mutane.
Na'am. Da tilastawa mutane.
Haka ne. To wannan sai zamanto kenan kowa ya tsana wannan al'amarin, ce to ga abin da suke kira zuwa gare shi. Kuma yana da misdaki a saha, kuma mafiya a ƙasashen musulmi.
Na'am.
Mutumin yana ɗaga tuta ta la ilaha illallah, kuma yawwa, kuma yana kabbara.
Yana da misalsalai duk gasu nan.
Saboda haka ya ce shi ga abin da yake so da sunan musulunci. Na'am, da yawa daga cikin musulmi sun gane cewa wannan makirci ne kuma musulunci ne ake hara. Saboda ba inda musulunci ya koyar da irin waɗannan aika-aika.
Irin waɗannan abubuwa. Na'am.
To amma lokaci guda su hadafinsu ya zamanto sun waɗanda suka tasirantu da ra'ayi irin nasu cikin musulmi ya zamanto sun musu tasiri.
Na'am.
Lokaci guda kuma waɗanda kwata-kwata ba su shiga cikin musulunci ba amma tana yawa ƙila suna sha'awan musulunci, to kada ya zamanto ma
Suna sha'awa, na'am. Wannan ya zama wani abu ne wanda zai hana su ma shiga ɗin baki ɗaya.
ya hana su, sai kawai ma abin kawai tashi hankali ne.
Ƙwarai.
To saboda haka wannan,
Malam, kamar dai a irin wajajenmu da za ga Boko Haram da ake cewa, za ga shi ma duk irin shi ne wannan misalin shi ne wanda yake a cikin ƙasashe na al'umman musulmi.
na'am, ka gani? Na'am, ka gani? Shi ne, ka gani? Zuwa a kai hari misali a masallaci, ko a kai hari misali a kasuwan musulmi, ko kuma a je makarantu na musulmi a sace su, don misali da sunan musulunci.
A tada bom, na'am. Da sunan musulunci.
To kaga wannan wani irin wannan mustawan irin wannan abun suka ci gaba, to musulmi zai dawo ma ya ƙyamace ma wani abu sunan shi musulunci, tunda marhala ne.
Sunan shi musulunci, na'am. Kuma wanda yake a wajen musuluncin kaga ai da ana yin wannan abun da sunan musulunci zai ga to shi abin da da yake a kai ma maybe ba a yin wannan.
Shi ne, shi ne,
Yanzu yana so zai shiga musulunci kuma ana yi da wannan abun, ina sai ya ga cewa ai ba zai shiga ba, sai a ƙara nesanta shi ma daga shiga wannan.
ka gani, ka gani. Sosan gaske. Sannan kamar da muka ishara, marhala marhala ne. Misali ana iya samu wasu abin nan bayan wani lokaci sai zamanto ma ya zo ya tabbata a ƙwaƙwalen musulmi kan cewa, ko a ƙwaƙwalen wanda za su zo kan cewa ai haka musuluncin yake misali.
Na'am, akramakumullah.
Kuma ga aika-aikan da ya yi a tarihance misali yana rubuce da sunan musulunci.
Na'am.
Saboda haka duk wannan tsarin maƙiya ne, kuma ya kamata musulmi zamanto sun kasance cikin hayyacinsu, kuma ya kamata su koma ma koyarwa na addinin musulunci domin ganin cewa ba a yi amfani da su ba cikin irin wannan matsala ɗin ba.
Na'am. Ba su faɗa cikin irin wannan matsalar ba. Na'am.
Saboda zai zamanto kenan sun taimaka ma maƙiya addinin musulunci wurin rusa addinin musulunci ta inda ba su sani ba.
Kuma malam, yanzu irin wannan kamar ta'addancin da yake faruwa, wataƙila za a iya cewa shi ma yana da alaƙa da irin rashin haɗin kai ne na al'ummar musulmi wataƙila.
Sosan gaske shine abin na ishara kan cewa idan musulmi misali irin amfanin da musulmi za su iya samu ɓangaren abin da ya shahi haɗin kai in suka haɗa kansu, matsalolinsu na rashin tsaro zai zamanto kenan ya warware.
Na'am. Na'am.
Saboda idan duk lokacin da kowane musulmi yake ji cewa in ya ga musulmi to ko da yana da bambanci da shi a aƙida da mazhaba, yana ganin ɗan uwan shi ne, ba zai yarda ba kenan ya cutar da shi ba.
Na'am. Ɗan uwansa ne, na'am.
Ba zai taimaka ba, zai haɗa kai da wanda yake ba musulmi ba ya cutar da ɗan uwan shi musulmi.
Zai dinga ganin cewa ko da yana da wani saɓani da shi, to dai ya fi mai kusa akan wani wanda ba musulmi ɗin ba.
Shine sosan gaske.
Na'am.
To wannan zai zamanto kenan ya samar da wani nau'i na kusantan juna. Sannan kuma wannan shi kan kanshi ƙarhi ne. Shi ne abin da muhimmancin haɗin kan musulmi yana bayyana a nan wurin kan cewa shi kan kanshi wannan haɗin kai ɗin ƙarhi ne.
Gaskiya ne malam.
Shi kuma rarrabuwan rauni ne.
Gaskiya ne malam. Rauni ne tabbas.
Duk inda musulmi suka samu kansu, in dai kansu haɗe ne, to duk wani wanda yake musu makirci, sawan akan mustawan siyasa ne ko tattalin arziki ko harkan tsaro, suna iya su gane wane ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma suna iya su haɗu su yi ma kansu mahuta.
Su magance wannan matsalar.
Eh, su ma kansu mahuta.
Na'am.
Inda wani lokaci, duk lokacin da aka yi amfani da wata majmu'a ta musulmi akan wata majmu'a, to bayan da za a zamanto kenan an samu kwanciyar hankali.
Na'am.
Amma idan wannan musulmin gaba ɗayansu kansu haɗe ne, to yana da wahala ya zamanto kenan wani ya iya zuwa ya amfani da wani ya cutar da ɗan uwansa da sunan musulunci.
Ɗan uwansa musulmi. Gaskiya ne akramakumullah.
Amma ya zamanto ya samar da irin wannan yanayi na rashin tsaro.
Na'am.
To muna iya ganin kuma ƙasashen da suke da irin wannan haɗin kai na ainihin watan musulunci,
Na'am.
za ka samu cewa irin wannan ta'addanci yana da wahala a iya haƙaƙar da shi a ƙasashensu.
Na'am.
Saboda suna da basira kuma suna ganewa, sun san makircin makiya. Kalma guda idan makiya ya faɗi, suna iya gane cewa wannan kalman an faɗe ta ne saboda a raba kan musulmi.
Kuma menene hatsarinta?
Shi ne.
Na'am.
Saboda haka ba za a kawo masu wannan ta'addancin ba da sunan cewa misali a ɗan ƙungiya kaza ne yake
Na'am. Ko wata ƙungiya ta bayyana ba a san ko su waye ba.
shi ne, ko a san ko su wane ne.
Na'am. Eh.
To kuma kaga matsalolin da muke fuskanta, su waɗanda suke jagoranci su ma musulmi ne.
Na'am.
Kamar in ka jarrada musulmi daga ainihin watan wannan jagorancin, ba wai misali wasu wani ba ne suke jagoranci wanda ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne malam.
Galibansu musulmi ne. Me yasa al'amuran tsaro bai dame su ba? Kullum ana kashe mutane, kullum ana sace mutane, kuma har yanzu ba a san menene mahuta ba, kuma ba a iya magance shi ba, ko matsalar da ba a iya magancewa.
Na'am. Na'am.
Sai dai ba su da niyya ne, ko kuma kansu haɗe da wanda suke wannan aika-aikan, ko kuma wannan al'amarin bai dame su ba, ko kuma kawai zahiransu musulmi ne.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam. Kuma malam ya fi kama ya zama ma kansu yana haɗe ne da wanda suke yin wannan abun.
Shi ne.
Tunda in ba haka ba za ka ga a daidai lokaci ɗaya wanda yake shi yake da iko misali ko shi ne mas'uli a ɓangaren tsaro ko waye. Za ka ga kuma ana yin abun, ana yin ɓarna, abun da watakila inda wasu ma al'ummai ne wanda suke ba musulmai ba zai iya ma ya bar wannan matsayin da yake a kai.
Shi ne.
Ya ce ya sauka saboda dalilin ana kashe mutane ko an yi kaza.
Ƙwarin gaske.
Amma a irin mutanenmu sai ya ga wani kawai ya yi zaman shi kawai akan matsayin da yake a kai.
Ƙwarai.
Kuma abin da ake yi abin da ake yi ɗin kuma ba a daina ba na kashe mutane ko waye.
Baya ganin ma laihi ne. Sosan,
To ka ga wannan me za ka misalta shi da shi kenan?
sosan gaske. Kuma irin wannan misalsalansu suna da yawa sosan gaske, wanda za ga misali wani ba ma musulmi ba ne, amma sakamakon wani mummunan abu da ake yi ƙarƙashin jagorancin shi kuma ya kasa magance shi, sai ka ga ya murabus, ya sauka kawai.
Na'am. Yana ganin wannan abun kunya ne. Na'am.
Ka gani? Ko aƙalla misali zai ce yana neman uzuri ga al'umma. To sun ɓangaren musulmi ba wanda zai hito ce yana neman uzuri ga al'umma, balantana wai yayi murabus.
Na'am.
Shi yana ganin matsayi ne ya samu kuma ya kamata ya tara abin duniya kuma shi kenan yayi kamin lokacin shi. Kuma me zai faru kawai ya faru. To kaga matsala ne. Yanzu misali kaga misali yanzu abin da yake faruwa misali a Gaza.
Na'am akramakumullah.
Yanzu akwai muzaharori da yawa da misali suka bayyana misali a ƙasashen America.
Na'am, na'am.
Misali ɗalibai ne 'yan jami'a wanda ba su yarda da zub da jinin da ake ba na yara ƙanana da kuma mata a Gaza.
Na'am malam. Na'am, na'am. Na'am akramakumullah.
Suna neman a tsaida wannan, sannan a daina amfani da dukiyansu domin taimaka ma wannan ta'addanci ɗin.
Na'am. Tare da cewa ba musulmai ba ne.
Amma ba musulmi ba ne. To misali wannan aikin ya kamata a ce misali su musulmi ya kamata su gwada wannan. Kamar jami'o'i na ƙasashen musulmi ya kamata su gwada wannan har wani ya koyi da su.
Gaskiya ne malam.
To amma misali za ka samu cewa su kwance ne ake.
Sai wasu ɓangarori kaɗan kawai za ka iya ganin irin wannan motsin. To duk wannan abin da ya haifar da shi rashin haɗin kan musulmi. Saboda wani yana ganin cewa na musulmi ne amma ba akan aƙidan shi suke ba, kuma ba ma akan ittijahin shi suke ba, saboda haka shi abin bai dame shi ba.
Na'am.
Wani yana ganin ma misali su ne suka jawo duk abin da ya faru da su. Haka musulmi suka kasance, ana kashe ɗan uwanka musulmi amma ba abin da ya dame ka.
Wal iyazu billah. Ba abin da ya dame. Ko kuma wani ya dinga ganin cewa ma misali tunda su wa'innan musulman suna tare da su wane, to shikenan ni ba zai yiwu mu zauna waje ɗaya da su wane ba, saboda haka su wane su taimaka musu, mu kuma muna kallo.
Shine. Na gani. To wannan shine abin takaici sosan gaske. Kuma wannan ya samo asali sakamakon rashin sanin menene haɗin kan, muhimmancin haɗin kan musulmi da kuma irin fa'idodi da amfani za a iya samu a duniyance sannan kuma a addinance.
Na'am.
To kuma dole yana buƙatar musulmi su fahimci wannan kuma su koma ma ainihin watan koyarwa na addininsu.
Na'am, akramakumullah.
Domin zai zamanto kenan su akwai mas'uliya a kansu. Akwai mas'uliya a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye duk wani musulmi game da abin da ya shahe takaitawan shi a cikin ainihin watan waza'if da suka ɗora a wuyan shi.
Na'am.
Duk wani musulmi yana da mas'uliya a duk inda ya samu kanshi.
Gaskiya ne. Na'am. Wato a ɗaiɗaiku kenan malam.
Shine
Wace gudunmawa ka ba da wajen haɗin kan al'ummarka?
shine yawwa. To kuma haka nan idan ya zamanto mutum ya ba da gudunmawa al'azbillah wurin raba kan musulmi, shi ma akwai mas'uliya, akwai tambaya. To mutum ya shirya ma wannan rana kuma ya ƙoƙarin ganin cewa ya gyara yanayin shi, bai zamanto ba kenan ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mummunan yanayi.
Na'am.
Ya zamanto ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a halin yana sa'ayi wurin ganin cewa ya haɗa kan al'umman Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan ya fi muhimmanci fiye da a ce misali ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin masu ba da gudunmawa wurin raba kan al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Masu yi wa al'ummar musulmi zagon ƙasa.
Shine tunda manzo sallallahu alaihi wa sallam ba zai so ya ga al'ummar shi ba an raba ta ba, an ƙassama ta ba.
Na'am. Gaskiya ne sam sam.
Al'ummar shi guda ce, al'umma wadda ya samar da ita, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Saboda haka wannan al'umma al'umma ce guda haɗaɗɗa wadda take ƙarƙashin tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma take bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala akan asasin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon shi da shi na Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To akramakumullah.
To saboda haka lokaci yayi ne?
Na'am. Eh, na'am malam.
To kenan lazim ne ya zamanto mun kiyaye wannan janibin. Duk inda mutum ya san cewa zai iya ba da gudunmawa wurin haɗin kan musulmi, lazim ya taimaka saboda muhimmancin wannan al'amari.
Na'am, akramakumullah.
Duk inda kuma yake ganin cewa wannan aikin shi ko wannan maganan shi zai iya kawo ɓaraka cikin, ya zamanto ya kiyaye.
Na'am, akramakumullah.
Allah ta'ala ya mana jagora.
Amin ya rabbi malam. To malam, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, a inda muke tare da babban malamin mu Sheikh Harun Abdulsalam. Lokaci yayi da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci kamar yadda aka saba, kuma idan mun dawo lokaci ne da za ku iya bugo waya ko kuma ku turo da saƙo domin yin tsokaci a cikin wannan shiri ko kuma yin tambaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kuma kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne da za ku iya yin kira domin ya zama kun ba da taku gudunmawar a cikin wannan shirin, ko kuma ku turo da saƙo a kan lambar da kuka saba turowa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullahu, kafin ya zama mun samu kira, ina ga muna iya ɗorawa insha Allah.
Kenan kamar yadda muka yi bayani game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi, ya kamata ya zamanto kenan kowane musulmi ya yi tunani misali wani irin gudunmawa ne zai ba da wurin haɗin kan musulmi.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Sannan kuma kowane musulmi ya kamata ya zamanto ya kasance cikin hayyacin shi, ya kasance cikin basira.
Na'am.
Domin kada ya zamanto maƙiya addinin musulunci sun yi amfani da shi wurin raba kan musulmi. Wani lokaci ta Ta inda ya sani ko ta inda bai sani ba.
Inda bai sani ba, gaskiya ne.
Wannan yana buƙatan basira sosan gaske, kuma yana buƙatan ya zamanto mutum ya kasance cikin hayyacinsa ta yanda zai dinga ainihin watan bincike kuma yana karatun abubuwa da suke faruwa.
Na'am.
Wani lokaci ko da mutum bai yi zurfin karatu ba cikin addinin Musulunci, idan ya sa hankalin shi yana bibiyan abubuwan da suke kai suna komowa, zai iya fahimta su wane ne suke son haɗin kan musulmi, su wane ne kuma suke son su raba kan musulmi.
Na'am, akramakumullah. Gaskiya ne malam. Wato wannan baya buƙatar zurfin karatu kenan.
Shi ne.
Na'am.
Saboda ta hanyar bayanan da mutum yake yi ko ta hanyar ayyukan da yake yi, za a iya fahimci cewa hakikatan wannan mutum me yake nufi.
Na'am.
Kuma wannan ayyukan da yake ko wannan maganganun da yake yi, natijansu raba kan musulmi ne ko kuma haɗa kan musulmi.
Menene natijansu? Na'am.
To kowane musulmi ya kamata ya zamanto yana shi'urin mas'uliya, ya san cewa akwai mas'uliya a kan shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi kuma Shi ne ya san da wani huska ne zai haɗu da manzo sallallahu alaihi wa sallam game da wannan al'umma tashi wadda ya muhimmantar da ita sosan gaske ta hanyar bayanai daban-daban wanda ya yi na ainihin watan taujihin al'ummar shi da kuma nuna mata mahuta a bayansa.
Akwai nauyi akan kowa kenan. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, akramakumullah.
Saboda haka ba zai so ba ya zamanto kenan an raba al'ummar shi kuma an musu makirci wanda a ƙarshe kuma zai dawo da mafsada ga shi musuluncin da masu musulmi.
Na'am. Kuma wanda ya wannan a ce shi kenan ya wanye a matsayin ba shi da laifi ko kuma da ta'abirin aka da ake cewa mutum ya ci banza haka, ya ci bulus.
Shi ne. Shi kenan ya ci bulus. To kaga wannan ba zai kasance ba hakan.
Kaga Na'am.
Lallai akwai mas'uliya kuma dole yana da kyau mutum ya zamanto kenan ya yi tahammulin mas'uliya, ya kasance a mustawa ta mas'uliya.
Na'am. Ƙwarai.
To kuma game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kai, mun ishara kan cewa ita ƙarhi ne.
To malam muna da kira a kan layi.
Na'am.
Afwan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ko mun rasa shi kenan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ah, yana kan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuna tare da gidan TV Alwilaya Hausa, da wa muke tare?
Na gaisuwa, na gaishe
Na'am, muna amsawa.
Malam Haruna, na gaisuwa, na gaishe malaman mu nan duka.
Masha Allah.
Malam yana amsawa.
Yan Da kai Malam Haruna da gabatarwa.
Gaisuwa.
Na'am.
Jafariya Group daga Ashama Ghana, daga Ashama Ghana. Wai suna gaishe da Malam Haruna duka. Suna gaide malamanmu na duka.
Na'am, to suna amsawa insha Allahu ta'ala, muna amsawa.
Malamanmu nan duka gaisuwa. Mu dai
To wannan alamun kiran yana ɗan kakkatsewa haka, ana jin wata magana wata ba a ji.
da muke yi ne kowane lokaci mu yi mu gaishe da malamanmu don wanda suke su suke ba muke fahimta addinin.
Na'am.
Saboda shi muna gaisuwa, muna gaishe da su Malam Ibrahim, Malam Ammar, kowa su yi kowa.
Masha Allah.
Na'am, to muna amsawa insha Allahu ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. To
Ƙara musu
Ban sani ba, muryar ku tana katsewa, ana jin wata maganar wata ba a ji, ban san ko matsalar daga nan ba ne ba.
al'iya. Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Zahiri wannan fatan alkhairi ne yayi da kuma godiya zuwa gare ku akramakumullah da sauran malamai da kuma addu'o'insa dai.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ta'ala ya karɓa, muna godiya.
Na'am akramakumullah. To amin ya rabbi.
Alheri ya gaida su.
Amin ya rabbi.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi, kan cewa shi haɗin kan musulmi shine sirrin ƙarhin musulmi.
Na'am akramakumullah. Gaskiya ne malam.
Dan musulmi suna son su koma zuwa ga ƙarhinsu na ainihin watan wanda suka gada, wanda yake shine asalin ma musulunci ɗin. To yana buƙatar ya zamanto kenan dole sai sun koma zuwa ga haɗin kai.
To malam muna da wata waya ɗin dai mun ƙara katse ku afuwan.
Na'am, insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wannan shi ma dai shiru, ba mu sani ba ko yana kan layin har yanzu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da gidan TV Alwilaya Hausa.
Malam, barka da wannan lokaci.
Na'am, barkanku dai. Da wa muke tare?
Ya alhamdulillah.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna sauraron ku.
Yo, malam, kana magana da Awwal Munkaila Jama'are.
Na'am, Malam Awwal Jama'are.
Yo, malam, na ji maudu'in da malam ya akan haɗin kan al'ummar musulmai.
Na'am. Na'am, Malam Awwal.
Malam ni magana da malam ne akan haɗin kan al'ummar musulmai.
Na'am. Muna sauraron ku, muna jin ku.
Yau malam, magana da zan yi ne, malam, na ga maudu'i ne wanda haɗin kan al'ummar musulmai ko kuma malamai, su mu musulmai su ne fitilar wanda za su na ɗora mu akan hanya wadda za ta ɗora mu akan tafarkin Allah ko kuma tsira a gare mu. To yanzu malamai majority za ka gan wasu kamar karnuka haka za su yi ta hawa in malami ya janyo yana magana akan a zo a haɗa kai, to su kuma wasu idan suna magana bare wannan haɗin kan ba zai yi ba. To kuma maudu'in da na ji malam yana yi gaskiya so samun zuciya akan ni na ji daɗin bayanin da ya wanda a haɗa kai.
Gaskiya ne. Na'am.
To shi ne wannan malam kawai in ce so malam a kodayaushe wannan maudu'in na ji daɗin sa.
Insha Allah.
Kenan kiran ku ga malamai ne kusan za a iya cewa taujihin ku, Malam Awwal. To, Malam Awwal ya sauka akan layi. To muna dai da kuma wani kiran, akramakumullah. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan yana nan har yanzu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am, Malam Alhassan Hassan, barkanku da wannan lokaci. To kuma
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am, Malam.
Ɗazu ne na kira jiyan Jafar gaishe da Malam Jafariya a Shama. Wani gaishe da malam malamanmu nan duka a musu gaishe.
To masha Allah, masha Allah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am, malam yana jin saƙon gaisuwar ku kuma yana amsawa. Na'am. To kusan la'alla ko ya sauka akan layi wannan.
Na'am, masha Allah.
To akramakumullah, sai wancan Malam Awwal wanda ya yi tsokaci ɗin nan, la'alla ko mun fuskanci magana shi, duk da yana maganar shi ma dai kamar ba ma jin shi sosai.
Na'am.
Ko yana jan hankali ne, yana kamar danganta matsalar cewa zuwa ga malamai ne, su ne suke da takasiri mafi girma a cikin wato rashin haɗin kai.
Na'am.
Ta yadda za ga wani malamin idan ya zo yana yin kira kamar yadda ya faɗa, wasu za su yi ca irin a kansa wajen nuna cewa ai abin da yake na wannan kiran ba abu ba ne wanda yake su suka yadda da shi ba.
Shi ne.
Kamar haka dai maganar da ya faɗa.
Sosai, sosai ma abin takaici ne gaskiya. Gaskiya duk wanda zai ga irin wannan tasarrufat ɗin zai zamanto gaskiya abin ya sosa masa.
Na'am.
Tunda yana ba haɗin kan musulmi muhimmanci, kuma ya san muhimmancin shi, kuma ya san matsayin shi.
Na'am.
Lallai zai ji zafin wannan abin. Kuma al'asaf mafi yawan mas'uliyya yana koma zuwa ga su malamai ne kuma ba su sauke ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, kamar yanzu misali shi abin da ya ishara cewa wasu suna kira zuwa ga haɗin kai, amma za ka yanda za a afka musu, a musu hujumi sosan gaske kuma ta ɓangaren su malaman ne.
Gaskiya ne.
Da yawa daga cikin saɓanin da addakwai tsakanin malamai, idan za su rage wannan saɓanin to al'umma kanta zai haɗu.
Gaskiya ne. Tunda dai su ne masana.
Saboda da yawa mafiya suna bin malamansu ne, shine mutane suna bin malamansu ne. Idan kenan malaman sun warware abin da addakwai tsakanin sun zama abu guda, to shikenan.
Gaskiya ne.
Na ji wani malami shigan irin wannan yana abin mamaki, yana cewa kawai daga cikin Alamomin da ke nuna cewa misali mutum ɗan shi'a ne ko wannan malamin ɗan shi'a ne, kaji yana kira zuwa ga haɗin kan musulmi, wai alama ne na alama na ɗan shi'a.
Kaji wata magana Ta yi kama da Me za a ce mata wannan?
Gani. Wato kamar yana ganin kenan wani abu ne wanda yake aibi a addinin musulunci.
To kenan yana so ya ce Kiran a zo a haɗa kai shi'anci ne kenan.
Kira zuwa haɗin kai Shi'anci ne. Ka gani, saboda mummunan zato da kuma shiga cikin ainihin watan nawaya ɗin mutane na ganin cewa hadafinsu kaza ne.
Da nau'i na kamar ƙiyayya ma za a iya cewa.
To za ka samu ko a mustawan su ma aka samu wani ya fahimci wannan tunani, yana ganin cewa lallai ya kamata a haɗa kai kuma a fahimci cewa musulmi al'umma guda ne, to za ka samu an masa hujumi. Ba su yarda da irin wannan tunani, suna ga kamar dubaru ne ake son a yi wa mutane a shi'antar da su. Alhali su da suke misali mafi yawa cikin al'ummar musulmi, su ya kamata a ce wannan mubadara ɗin ta gangaro daga gare su, ba wanda suke misali ba aƙalliya. To amma yanzu ya zamanto ma wasila na aibata aƙalliya saboda suna kira zuwa ga haɗin kai.
Suna kira.
Kuma don aikin malamai ne ko kuma wanda ake kira malamai. Saboda haka suna kowa na da mas'uliya, ɗaiɗaikun al'umma, amma mutane, malamai, kowa na da mas'uliya.
Na'am.
Na'am.
To malam, muna da wani kiran akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wa muke tare?
Yawa, malam Awwal ne ya sake dawowa daga jama'a jihar Bauchi.
Na'am Malam Awwal. Muna sauraron ku Malam Awwal.
Malam, damun yanzu na fara bayani ne katin nawa ya yanke.
Eh na'am, yanzu an fi jin ku sosai akan ɗazu.
To shine ina yin bayani na to ba kati, to shine na sake dawowa.
Na'am Malam Awwal.
Mu musulmai ne, kuma kowace musulmi kafin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan ce ta haɗa mu a kai dukkan mu musulmi ga baki da duk wanda ya kama wannan igiya ya kama hanya mai kyau, la ilaha illallah.
Muhammad.
To wasu malaman ga shi kai imani da wannan, amma gani suke kamar baka yi imani ba. Kuma manzon Allah ya ce idan kai imani da la ilaha illallah, kai imani da Allah da manzansa da ranar alkiyama, ka kama hanya madaidaiciya.
Na'am.
To su kuma wannan malaman suna ɗauka in dai ba a ɓangaren su kake ba, to da baki ɗaya a bata kake. To su kuma me wannan hukunci tun da sun san ga bayanin manzon Allah? To shi ne nake so malam ya ɗan mun takaitaccen bayani akan wannan hukunci.
Na'am, na'am Malam Awwal. To malam ya ji.
Malamai su ne madubin rayuwar nan. Malami in ya ce kai kaza, su mabiyansa za su bi umarninsa.
Gaskiya ne.
Malaman su suna tseratar da mutane, su kuma suna halakar da mutane.
Na'am. To Malam Awwal, malam ya ji tambayar ku sosai.
To shi ne malam bayanin da nake so a mun.
Na'am, na'am. Malam ya ji tambayar ku sosai kuma insha Allahu ta'ala za ku samu amsa. To malam, kun ji bayanin da ya bisa wannan dai an fi jin magana shi akan na ɗazun nan.
Ne sosai.
Na'am. Ina magana akan menene hukuncin su kuma irin malamai da za ka ga wanda suke irin ƙoƙarin saddu ko katangewa da irin ga masu irin wannan kiran na haɗin kai, tare da cewa ga ayoyi ko hadisai wanda suka yi nuni zuwa ga wannan.
Shine gaskiya kamar yadda muka yi bayani kan cewa su waɗanda ba su son haɗin kan musulmi kuma ba su son maganan shi kwata-kwata, sannan sun samar da hanyoyi da kuma wasiloli daban-daban wanda zai raba kan musulmi.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Su wannan maƙiyan addinin musulunci ne wanda suna ganin musulunci shi ya tsaya gaban maslahohinsu, ba su iya cimma maslahansu ba sai sun rarraba kan musulmi.
Na'am.
To kaga idan an samu wani musulmi wanda shi ma tunanin shi haka ne, sai zamanto kenan ya muwafaka da maƙiya na addinin musulunci wanda su ba musulmi ba ne kuma ba musulunci ya dame su ba.
Ƙwarai.
To zai zamanto kenan irin aikin su irin aikin shi, ko ya sani ko bai sani ba. To sawa'an zai yi shi da unwanin misali shi ne irin nasu ne.
Ma'ana sakamakonsa dai irin nasa ne kenan malam.
Sawa'an zai yi ne da unwanin shi ƙungiyanci misali, ta'assubanci misali, shi yana ganin yana ta'assubanci ne ma ƙungiyar shi ko na ta'assubanci ne mazhaban shi, kan cewa duk wanda bai tare da su ko duk wanda bai kan wannan yana kan ɓata, ko kuma yana yi ne akan jahilci. Madaman ya kasance shi muƙassir ne cikin wannan ƙadiyya, to zai zamanto kenan hukuncin shi hukuncin abin da maƙiya na musulunci suke yi wurin raba kan musulmi wanda ba alkhairi ba ne. Duk wanda ya raba kan al'ummar musulmi, to ya shirya ansa tambaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala kiyama, kuma ya san da wani huska ne zai haɗu da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne.
Saboda wannan al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta cewa ita al'umma guda ce. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Saboda haka ita wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya. Sannan Allah ta'ala ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda haka lazim ne ya zamanto kenan mutum ya fahimci cewa asalin wannan al'umma ɗin al'umma guda ce. Duk wanda zai yi ƙoƙarin raba ta, kuma awamil da yawa sukan raba wannan al'umma ɗin tun daga rasuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kauce ma wasiya na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma sauran awamil wanda nan gaba za mu ishara kansu.
Na'am.
Dukkan su ba alkhairi ba ne. Duk abin da ya kawo rarraban kan musulmi ba alkhairi ba ne. Saboda haka kuma duk wani wanda zai zamanto shine wasila wurin raba kan musulmi, to lallai ya shirya ba da ansa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba za a yi bambanta shi da makiya na addinin musulunci ba wanda su ba su yi ma imani da addinin musulunci ba, sannan kuma sa'ayansu domin ganin bayan addinin musulunci ne. Aikin zai zamanto aiki ne wanda ya muni ba shakka. Kuma sannan ba wani amfani wanda zai kama musulmi. Tunda mun ce haɗin kan musulmi ƙarhi ne.
Gaskiya.
Kenan rashin haɗin kan musulmi rauni ne. Duk wanda ya taimaka wurin raunana musulmi, to wannan aikin shi ya yi kama da aiki na makiyan addinin musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka kowa ya kasance cikin hayyacin shi, ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa, kuma ya ga cewa duk abin da zai faɗa ko duk abin da zai aikata ya kasance cikin maslahan musulunci ne da musulmi.
Na'am.
Kada ya kasance a maslahan kafirai da kuma kafirci.
Na'am, akramakallah. To da fatan Malam Awwal ya ji wannan ƙarin bayani da suka nema a wajen ku insha Allah.
Insha Allah.
To malam, insha Allah muna iya komawa kan bayanin mu insha Allah.
Kenan kamar yadda muka ce, su misali makiya sun yi kowa jin tsoron haɗin kan musulmi saboda sun san shi ne sirrin ƙarfin musulmi.
Na'am, akramakallah.
Saboda haka sun bi hanyoyi daban-daban na hana haɗuwan musulmi sun zamanto abu guda. Musamman wurin fuskantar makiya.
Na'am.
Yanzu muna ganin misali cikin abin nan kadiyan Palestine misali.
Na'am,
A cikin kadiyoyi masu muhimmanci na duniyar musulunci a yau wanda musulmi suka yi kwance da kaya kan wannan kadiya, shekaru da shekaru ana cutar da su. Sakamakon an raba kan musulmi. Kalmar su bata kasance ba kalma ɗaya a jihan wannan kadiya ɗin. Kuma don aikin makiya ne. Duk abin da zai ƙarfafa ku, misali mutum zai sha mamaki ya za a yi misali wasu ƙasashe na musulmi suna taimakawa da duk abin da suka mallaka, makamai, dukiya, amma kuma lokaci guda wasu ƙasashe su kuma na musulmi suna taimaka da duk abin da suka mallaka na dukiya da mai da makamai. Ma'ainin watan jihar da take yakan musulmi.
Na'am, ba wai suna taimakawa 'yan uwansu musulman ba ne ba.
Ba suna taimakawa 'yan uwansu musulmi ba.
Su suna taimakawa waɗanda suke yaƙar su musulman.
Ka gani. To kuma waɗannan mutanen musulmi ne wanda yake kawai a zahiri suna bayyanar da musulunci saboda su amfana da haƙƙoƙin shi a zahirance, amma hakikatan ba su yi imani da shi ba.
Shine.
Allah shi ya san zukata. Ko ma ya kasance haka ɗin ne, ko ma ya kasance a musulmi ne wanda makiya suka yi tasiri a kansu. Kuma saboda su waɗannan musulmin suka fifita maslahan kansu akan duk wata maslaha.
Na'am.
Wani lokaci mutum musulmi saboda son kai, saboda son dawama kan milki, ko kuma saboda mallakan dukiya na wuce iyaka, zai iya zamanto ya sai da maslahan musulunci da duniyar musulmi akan maslahan shi.
Wal iyazu billah.
Muna da irin waɗannan da yawa, ba abin da ya dame su. To kuma duk waɗannan matsaloli suna koma ga ainihin watan su musulmi ne. Dole musulmi su gyara kansu, dole su koma ma koyarwa na addinin musulunci, dole su haɗa kansu, kuma dole su daina taimaka ma maƙiya akan 'yan uwansu musulmi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da zai dawo da izzansu da ƙarhinsu. Wannan kuma shine abin da zai kawo musu maslaha duniyarsu da lahira. Sannan abin da ma suke hankoron samu ko da ya kasance a mustawan duniya ɗin ne, ba su da shi in ba ta hanyar haɗin kai ba.
Wanda shi a ƙarshe shi wanda
Shi ne ɗaukakarsu, shi ne izzarsu kuma.
Shi maƙiyin da ka taimaka ma kai musulmi a matsayinka musulmi, ka taimaka mishi akan ɗan uwanka musulmi, to ya san kai ba musulmin ƙwarai ba ne.
Gaskiya ne.
Shi da farko bai yarda da kai ba, sannan kai ma idan lokacin ka ya kai zai kawar da kai.
In ya gama da wancan zai juyo.
Shi ne. Saboda haka babu aminci. Dama sun san cewa duk musulmin da suke taimaka musu, sun san cewa ba musulmin ƙwarai ba ne.
Na'am.
Kuma suna bayyanawa.
Suna sane da su dama.
Wani lokaci suna bayyana kan cewa, wani lokaci ma suna musu barazana kan cewa za mu bayyana misali ƙasashen da suke taimaka mana.
Na'am.
Idan har ba su ƙara taimakawa ba.
Kenan kama sun zama wasu majburin kenan.
Shi ne suna ganin taimakon ma da suke musu ma ba taimako ba ne wanda ya kai ya kawo. Saboda haka su ƙara a cikin taimakon da suke, in suka ƙi to za su bayyana ma duniyar musulunci ga irin abin da adda wani sirri tsakaninsu. Zuwa wannan mustawa ƙasashen musulmi suka kasance. To kaga wanga ha'inci ne ma musulmi, ha'inci ne ma musulunci, kuma ba shakka aƙiban wannan aiki baya da kyau.
Gaskiya ne malam.
Duk musulmin da yake da hannu wurin ha'intan musulmi da musulunci, wannan musulmin ƙarshen shi ba zai kyau ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya tuba ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya dawo cikin sahun musulmi kuma ya sa'ayi domin ganin cewa ya haƙƙaƙa masalih na addinin musulunci. Wannan shine alkhairi gare shi duniyan shi da lahiran shi.
Gaskiya ne akramakumullah.
Saboda mutum da ko ba kuma misali akwai mutuwa.
Akwai mutuwa.
Sannan mutuwan nan wani lokaci za a zo a kashe ka, wani lokaci za ka mutu haka nan, rashin lafiya ko. Amma mutum ya san kan menene ya mutu.
Gaskiya ne.
A cikin wani yanayi ne mutuwa ta iske shi. Wannan yana da muhimmanci mutum. To kuma da yawa wanda suke gafala.
Mutum zai mutu ba a gaya mai za a yi ba, ce lokaci kaza mutum zai mutu. Balle ya ce to yanzu bara na tuba ko kuma bara in daina abin da nake yi in shiryu misali.
Kenan lazim ne mutum ya san menene zai yi wanda ko da mutuwa ta iske shi ya san cewa zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, yana da hujja. To wannan yana da kyau ya zamanto kenan mun fahimci wannan. Muhimmancin haɗin kan musulmi yana da yawa sosan gaske, bayanin shi yana da yawa, kuma ina ganin kamar lokaci ba zai ba mu dama ya zamanto mun shiga wani bayani. Saboda za mu iya fahimtar muhimmancin haɗin kan musulmi ta hanyar bayanin da maƙiyan addinin musulunci suka yi wurin bayyanar da haɗarin wannan haɗin kan.
Na'am.
Kamar na bayani kan cewa sun fi kowa jin tsoron haɗin kan musulmi kuma ba su san magana a kan shi. To amma in za mu bibiye maganganun da suka yi da kuma ayyukan da suka yi da shirye-shiryen da suka yi tsawon shekaru domin ganin cewa sun rusa haɗin kan musulmi, zai ƙara bayyana wa musulmi muhimmancin haɗin kai.
Na'am.
Zai ƙara bayyana masa kuma cewa lallai in yana ga harrakawa a cikin haɗin waɗanda suke kira zuwa ga rarraba kan musulmi, to lallai yana harrakawa ne cikin haƙƙin abin nan, haɗin maƙiya.
Maƙiya, na'am.
Yana cikin hanya ne na maƙiya wanda ya yi kama da su.
Gaskiya ne.
Ba shakka kuma makoman wannan aikin ba zai kasance ba alkhairi ba.
Ba zai kasance Ƙwarai.
To wannan lazim ne zamanto mun fahimci haka.
Na'am, akramakumullah. To.
Kaman lokaci
Lokaci ya yi malam da za mu nannaɗe shirin baki ɗaya.
To insha Allah, Allah ta'ala ya amfana da mu cikin lokaci kuma ya ƙara haɗin kan musulmi.
To amin ya rabbi malam. Allah Ubangiji. Amin, amin ya rabbi.
Tabbatan musulmi alkhairi duk inda suke.
Amin akramakumullah.
Insha Allah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah, tare da ku.
To masu kallon mu masu daraja, lokaci ya yi mana halinsa kamar yadda kuke iya gani. A nan ne za mu dakata a cikin wannan shirin na Magada Annabawa, sai kuma idan Allah ya kai mu wani satin mai zuwa insha Allahu ta'ala. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata na gidan TV Alwilaya Hausa da suka taimaka shiri ya zo zuwa gare ku, da ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.